Shine abin da yake tabbata a bayar fin rikazi, a cikin rikazi.
نعم. وقال مالك.
Wato Imamu Maliku ya ce wa Ibnu Idrisa, shine Muhammad bin Idrisa, shine Imamu Shafi'i kenan, wato shi ma ya faɗa.
الركاز دفن. نعم. نعم. الركاز
Arrikazu, shi abin da ake cewa rikazi, ya ce wani binne ne na jahiliya, irin abin da mutanen jahiliya suka binne shi can can, kuma daga baya ko mutum ko yana haƙon ma'adani ko yana menene sai ya tsinci irin wannan binnen nasu.
دفن الجاهلية في قليله وكثيره الخمس.
To shi ake cewa wato rikazi kenan, arrikazu. To shine yake cewa wato fi kalili, a cikin kaɗan ɗinsa, wa kasirihi, da abin da yake mai yawansa, alhumus, abin da ake bayarwa na haƙƙin Allah a ciki yadda ya tabbata a cikin suna shine humusi.
نعم. وليس المعدن بركاز.
To shine Imam Bukhari ya ce amma shi ko ma'adini, baramu kenan, wannan ba rikazi ba ne. Yawa irin abin da ƙasa take fitarwa da shi, irin na gold da sauran ma'adanai, a je neman su, ya ce wannan ba rikazi ba ne, in ji Imam Malik da wato da Imam Shafi'i.
وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم
Ya ce haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
في المعدن جبار.
yake cewa a cikin ma'adini wato to jibarun, wato ma'ana babu komai, babu wani abu. Misali mutum yana cikin ya haƙa ma'adininsa, shikenan, ko wani an sa shi haƙa ma'adini, sai ya zama kuma ya zo ya faɗa ciki ya mutu. To jibarun ma'ana babu wani abu da za la zamana, babu biya da za a yi.
نعم.
Yawa.
وفي الركاز الخمس.
Ya ce shi kuma rikazi humus ya tabbata cikin rikazi, 1/5 kenan.
نعم. وأخذ عمر بن عبد العزيز من المعادن من كل 200 خمسة.
Imam Bukhari ya ce ai Umar ɗan Abdulazizi ya riƙi daga ma'adanai min kulle mi'ataini, daga dukkanin abin da ya zamo dirhami 200 ne. Ya ce to sai a hada hamsatin, ya riƙi dirhami 5, kaga ya zama rubul ushiri kenan.
وقال الحسن:
Yawa. Hassan al-Basri ya ce,
ما كان من ركاز
ya ce abin da ya zamo na rikazi ne a cikin wato ƙasa ta harbi, shi ne wadda ake ƙasa ta yaƙi, to wannan humusi za a bayar, in ji Hassan al-Basri fa.
في أرض الحرب ففيه الخمس. وما كان في أرض السلم
Abin da ya zo kuma a cikin ƙasa ne ta sulhi, to wannan kuma zakka za a bayar.
ففيه الزكاة. وإن وجدت اللقطة في أرض العدو.
Luƙwaɗa ta
نعم. نعم. وإن وجدت اللقطة في أرض العدو
fa'ar ribha. Yawwa, in ji shi Hassan al-Basri yake cewa idan ka samu wani abun tsuntuwa a cikin ƙasa ta maƙiya, to fa'ar ribha, Hassan al-Basri ce to ka yi cigiyar wannan abin. Wa in kanat min al-aduwi fa fi hal khumusu, ya ce idan ya zamo na maƙiyi ne kuma wannan abin da ka tsinta daga su maƙiyan ne na wannan ƙasar, to shikenan, ya ce to humusi zaka bayar a ciki, in ji fa Hassan al-Basri.
فيها. نعم. وقال بعض الناس:
Yace shine Imam Bukhari ya ce to amma ba'adun nasi, sai ya ce yana nufin nan ba'adun nasi wato Abu Hanifa yake nufi. Yawa, nan ne farkon inda Imam Bukhari a cikin sahihinsa ya ambaci Abu Hanifa da wannan lafazin ba'adun nasi. Na'am.
المعدن ركاز
Ya ce shi ba'adun nasi ya ce al-ma'adinu rikazun, shi ma'adani ai rikazi ne,
مثل دفن الجاهلية،
kwatancin binne na jahiliya. Kaga nan kamar Abu Hanifa ya nuna hukuncin su ɗaya, hukuncin su ɗaya kenan da ma'adini da shi rikazi.
لأنه يقال:
Ya ce hujjar sai ya ce ai domin ana cewa arkazal ma'adunu iza kharaja minhu shay'un, ma'adini ya ba da amfani idan ma'adini ya fito da wani abu, aka tsinci wani gol a cikin ma'adani ko wani abu na amfani ko lu'ulu'u ko wani a makamancin wannan, sai a ce a arkazal ma'adunu, ma'adini ya ba da amfani.
إذا قيل له:
To shine ya ce aka ce da shi,
قد يقال لمن وهب له شيء أو ربح ربحا كثيرا أو كسر ثمره: أركزت.
aka ce da to ai ana faɗan ga wanda aka bashi kyautar wani abu Ko kuma ya samu riba riba mai yawa, ko kuma 'ya'yan amfanin gonansa ya yawaita, ana ce masa arkasta shi ma. Sun bana Aqaba.
ثم ناقض.
Imam Bukhari ya ce sannan kuma sai zo warware faɗin nasa.
وقال
Wa qala, ya ce la ba'asa an yaktumuhu fala.
ثم فلا يؤدي الخمس.
Ya ce to ai babu laifi ma idan ya samu ɗin ya ɓoye shi, ba sai ya ba da humusin ba. Yawa, kamar ka ganin Imam Bukhari wato bai goyon bayan wannan mazhabin na Abu Hanifa ba. Na'am.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وعن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الأجماع جبار.
Ya ce hadisin Abdullahi bin Yusuf a Tunisi ya ɗaga shi zuwa ga Sayyidina Abu Huraira.
والبئر جبار.
Hakika shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ajama'u jubarun, wato bibayi su ne dabbobi, irin abin da suka yi, wato dabba ta taka mutum ya mutu ko makamancin haka, ko ta soke mutum da ƙaho ya mutu.
نعم.
Ita to wannan jibarun, duk wannan abu ne wanda yake ya tafi haka kawai, babu komai a ciki. Yawwa, sai dai wasu malaman sun ce idan ya zamo ita dabbar akwai mutum a kanta, haka wasu malaman suka faɗa. Misali, yana kan dabbar, yana kan raƙumi, yana kan doki, ya su kwano doki, doki ya zo bige mutum ya mutu, to suka ce a to a nan kuma sai a nemi ya biya. Yawwa, kamar mota ce, ka su kwano mota, kai ganganci ka zo ka bige mutum, a to sai a ce ka biya. Yawwa, to amma haka in su dabbobin akan kansu ne, masalan wato ta je ta wani miki ko ta je ta sanadiyar mutuwar wani, to wannan jibarin ne, wannan babu komai a kai.
نعم.
Abin kawai ya tafi laba mana. Wal bi'ir jibarun, haka din ita ma rijiya jibarun.
نعم.
Wal ma'adini jibarun, haka shi ma ma'adini shi ma jibarun, shi ma babu wani abu, babu biya a cikinsa, abin ya tafi haka kawai babu komai.
والمعادن جبار. وفي ركاز.
Wa fir rikazu humusun shine mawdu'in tarjama.
نعم.
Yawa, humusi ya tabbata fir rikazi, a cikin rikazi.
نعم. باب قول الله تعالى: والعاملين عليها.
Yace babi kenan, wato faɗin Ubangiji da yake faɗa, yake cewa wal amilina alaiha. Ubangiji yana bayanin waɗanda za a ba su zakka. Ubangiji yake lissafowa cewa hadda wal amilina alaiha, da masu yin aiki akan zakkar, su ne kamar sa'i wanda sarki ko wani shugaba zai wakilta shi gurin karɓo zakka.
نعم. نعم.
Yawa, to wannan shi ma ana riskar da wanda ake ba su zakka.
ومحاسبة المصدقين مع الإمام.
Da kuma binkicen a binkici su waɗanda suke sa'i wanda aka ɗora su kan aikin zakkar, ma'al imami, tare da liman.
حدثنا يوسف بن موسى حدثنا أبو أسامة أخبرنا هشام بن عروة عن أبي حميد الساعدي رضي الله عنه قال: استعمل رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا من الأسد على صدقات بني سليم.
Ya ce daga Abu Humaidin Sa'idi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ɗora wani mutum daga cikin Asdu akan zakkoki na Banu Sulaimi, yudu'a Ibn Lutubiya, sunan mutumin kenan, ana kiransa Ibn Lutubiya.
نعم.
Falan ma ja'a, yayin da Ibn Lutubiya ya zo da zakkokin, mazala sai bincike shi, yaya wannan, wanda hadisin ya kawo shi can gaba. Yawa, za mu zo shi nan gaba. Da ya zo shi Ibn Lutubiya sai ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama, wannan ita ce zakkar da aka bani in kawo, ita ce zakka, wannan kuma gashi an bani hadiya, wannan nawa ne. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce to me isa baka zauna a gidan babanka ko gidan babarka kaga cewa za a kawo ma hadiyar? Saboda haka wannan abin da aka baka rashawa ne, abin da aka bayar rashawa ne. Kaji abin da shugaba ya ga Ibn Lutubiya, me isa ba zai zauna gidan babansa ko babansa ya ga za a kawo masa hadiya? Ba za a kawo ba. To irin abin da ake a yanzu, kana kan wani mansibi ko kana wani mukami, ai ta kawo ma hadiya, ai ta kawo ma hadiya. To duk wannan abin da kake karɓa na hadiya wallahi rashawa ne.
Shine kawai.
Allah bai da wannan ba. Kuma ya tabbata a cikin hadisi ingantacce cewa Ubangiji ya tsine wa mai ba da rashawa da wanda yake karɓar rashawar. Allah ya tsine musu. Inda za ka gane rashawa ce, Ka sauka daga kan wannan mukamin ka gani za a kawo ma? Ba wanda zai kawo ma wannan hadiyar. To kaga dan wani abu a kawo kenan. Yawwa, dan shi ne kaga abin da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala muka faɗa a baya, Shehu Tijjani daina karɓar hadiya. Aka yi mata tambaya aka ce, Shehu, me yasa baka karɓar hadiya bacin shugaba sallallahu alaihi wasallam yana karɓar hadiya? Sai ya ce a da hadiya hadiya ce, amma yanzu hadiya ta zama rashawa. Mutum in ya kawo ma hadiya, to daga baya kuma sai zo ya nemi wani abu a gurinka. Kuma sai ya ce galibi yanzu ba a yin hadiya sai ga waɗanda suke ma'abota alfarma, alfarmar duniya ko ta addini. In ka ga an kawo hadiya, sai an samu wani katon malami wanda ya shahara, kuɗin nan kuma yana da su, sai a iba hadiya je a ta kai masa, ko kuma wani katon ma'aikaci mai hali ko mai mulki ko wani Alhaji, sai a iba hadiya ko wata kyauta sai a je a kai masa. Ga mabukata nan amma ba za a je a ba su ba. Kaga wannan, shau ya ce wannan rashawa ne, rashawa ne. Yawwa, kuma ga abin da ya kawo a cikin hadisi ingantacce cewa Ubangiji ya tsine wa masu ba da rashawa da mai karɓar rashawar. Isa yan uwa sai mu tsaya mu kiyaye fa. Yawa, kusan hakan raushi wannan kusan ayi kusan kowa ya shigo ciki. Shi yasa na karanta a cikin wato daga cikin bayanan da aka yi akan Shehu radiyallahu ta'ala, an ce Maulanmu Shehu Tijani in ka kawo masa hadiya, da ka kawo masa hadiya sai ka ce to yi min addu'a, an ce ba zai baya karɓan hadiya. To ai akwai wani garadi a ciki, ba wai dan Allah ka kawo ba, ka ga hadiya na baka, kuma akan makalla so nake a yi min addu'a. In ya kawo ma, ya kawo ma, ya kawo ma, in aka yi kwana ɗaya biyu ya ga buƙatar nan bata biya ba, rabuwa zai da kai, sai ya koma gurin wani, sai ga uwa kai ne zaka biya buƙatar, ya manta da Allah. In ka ga ya baka to zai sai ya ji kana da wani lakani tukuna, zaka dan wasu yan dabaru tukuna zaka yi ma addu'a, sai ya kama hadiyar. Kuma in buƙatar bata biya ba, gobe zai baka ba. Kaga akwai wani abu a ciki kenan. Shi sa sai mun dinga kiyayewa. Kusan rashin wannan kowa fani da raƙuman zakka da kuma shan nonansu, nonon raƙuma na zakka, li'abna isabili, ga waɗanda suke matafiya, duna gairihin badda waninsu. Yawwa, a nan shi ma nima sharihun ne na manta na faɗa.
نعم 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 نعم.
Yawwa, sharihin ne ya faɗa haka.
حدثنا مسدد حدثني يحيى عن شعبة حدثنا قتادة عن أنس رضي الله عنه أن ناسا من عرينة.
Yake daga Sayyidina Anas dan Malik yake cewa wasu mutane daga cikin Qurai, daga can Uraina, can wata rawa ya zo kuma min ukulin ko mun karanta cikin sahihi, ishtawal madinata, wato sun kyamaci zaman Madina, ma'ana jikinsu bai karɓi zaman Madina ba.
نعم، اجتاحوا
Sun zo Madina sai zamo saboda yanayin ko ba su saba ba ko kuma irin yanayin Madina, sai kuma ya zama sun haɗu da ciwo haka su nan mutanen na Uraina.
نعم. فرخص لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يأتوا إبل الصدقة
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya musu rangwame da su zo wato gurin raƙuman na zakka, fasharibu min albaniha, su dinga shan daga nonuwan ita wannan shanun, wannan afuwan raƙumin, wa abwaliha, kuma su dinga shan bawalinta.
ألبانها وأبوالها. نعم. نعم.
Kaga in mawdu tarjama kenan. Yawwa, ga sun zo matafiya ne daga cikin raƙuman zakka, kuma an sahale musu da je su dinga shan nonon shi raƙumin. Shine abin da Imam Bukhari yake nema a nan kenan.
وأبوالها، نعم. وقتلوا الرائية.
To saboda haka da suka samu lafiya, qatalur ra'iya, shikenan sai suka kashe shi wannan mai kula da wannan raƙuma wanda yake wa shugaba hidima ta kula da wannan raƙuman, shine Sarun Nubi, sai suka kashe shi.
واستاقوا الزودة.
Kuma bayan sun kashe shi kuma shikenan suka kora wannan raƙuman suka gudu.
فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتي بهم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wasu daga cikin sahabbansa, an ce kamar mutum 20. Saboda haka aka je aka kamo wa'annan mutane.
فأتي بهم.
Eh, aka zo da su.
فقطع أيديهم وأرجلهم
Saboda haka aka yayyanke hannayensu da ƙafafuwansu min khilafin, aka yanke hannun dama, ƙafar hagu, haka aka yi musu.
وسمر أعينهم.
Kuma aka wato ya kwallance idansu, aka samu kusa ta yi zafi a wuta aka ɗoɗana musu a idansu, idan ya fashe.
وتركهم في الحرة
Aka watsar da su a ƙasar Harratu suna tattauna duwatsu.
يعضون الحجارة.
Su ma abin da suka yi wa shi wannan Yasarun Nubi kenan. Bacin irin mutuncin da aka yi musu da alkhairin da aka yi musu, kuma da suka tashi suka kashe shi, suka kwakule mar ido, kuma suka yanke masa kafafuwansa, suka yanke masa hannayensa, suka jefar da shi. To shi sa to kaga dole a yi kisasi. Yawwa, kuma aka ka wata jama'atu biwahidin, ana kashe jama'a da mutum ɗaya. Idan jama'a mutum 10 suka haɗu suka kashe mutum ɗaya, su ma sai a kamo su duk sai a kashe su. Wannan kisasi ne abin da aka yi. Kuma ga su sun yan fashi, sun sata, sun yi ridda, kuma sun ban musulunci. To kaga dai hukuncin su kenan, aka yi musu wannan hukuncin. Yawwa, na'am.
تابعه أبو قلابة وحميد وثابت بن أنس.
Yawwa, ya yi mutaba'ar wannan hadisi Abu Kilaba da Humaidu da shi Sabitul Binani daga Sayyidina Anas dan Malik. Yawa, ma'ana duk sun bi Qatadatu cikin wannan ruwaya, ko yadda Qatadatu ya karɓa gurin Anas, to su ma waɗannan sun yi mutaba'ar sai na Qatadatu gurin karɓa gurin Sayyidina Anas.
باب وسم. نعم.
Na'am.
باب وسم الإبل.
To kuma ta wannan hadisin su malamai musamman su fuqaha'u suka halatta cewa dukkanin wato dabbar da ake cinta to bawalinta ɗahiri ne, saboda wannan hadisin.
باب وسم الإمام.
Saboda ai kaga raƙumi ai ana cinsa, shugaba ya halatta musu da su je sha fitsarin wannan raƙumin. To sai suke ganin duk dabbar da ake cinta to fitsarinta ma ɗahiri ne ta wannan ruwayar wannan hadisi. Na'am, to kaga dai abin da yake nema nan wajen amfani da su waɗanda suka yi da dabbobin zakan nan, aka yi musu shari'a, shari'u ya musu umarnin da su yi amfani, wato su amfani da ita har su sha nonanta.
نعم.
Na'am, na'am, muje.
باب وسم الإبل، باب وسم الإمام إبل الصدقة
Ya ce babi kenan wato alamtawan liman ga raƙuman zakka, yi musu alama irin alama da ake musu.
بيده. نعم. حدثنا إبراهيم بن المنذر حدثنا الوليد حدثنا أبو عمرو.
Biyadihi, kuma shugaba yi wannan da hannunsa.
نعم.
Haddasana Ibrahim bin Munzir, haddasana al-Walidu Abu Amr al-Auza'i, haddasani Ishaq bin Abdullah bin Abi.
حدثنا الوليد حدثنا أبو الأوزاعي حدثنا إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة حدثني أنس بن مالك رضي الله عنه قال: غدوت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعبد الله بن أبي طلحة
In ji Sayyidina Anas ya ce na yi sammako zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama tare da Abdullahi dan Abu Talha
ليهنكه.
domin shugaba sallallahu alaihi wasallama yi masa tahaniki, yawwa, dan ya samu albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato da yawunsa mai alfarma da kuma hannunsa da kuma addu'ar da manzan Allah zai masa.
فوافيته في يده.
Kana ji, to saboda haka shi tahaniki shine wato a samu dabino a tattauna shi, sai a ɗauke shi sai a sa a cikin bakin shi maulidi abin haihuwa. To kaga yadda nan Imam Bukhari ya kawo wannan, ai kaga mai ashafa duk ya ka kawo ko cewa haka sahabbai suke yi, suke kai 'ya'yansu gudun shugaba sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yake sanya musu albarka.
نعم.
Muka da akwai sahabbai da yawa wanda za ga wani an je da shi gurin shugaba, shugaba ya shafa kansa, wani manzo Allah ya masa tahaniki, wani ma daga cikin sahabban irin wato bazala sallallahu alaihi wasallama ya kuskura ruwa a baki ya fesa masa a fuskarsa, sai ya zama ma duk sanda za a ambaci wannan sahabin da wannan abin ake ambatarsa, shine Mahmudu ko? Eh, Mahmud bin Rabi'i, wa huwa allazi majja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi wajhihi wa huwa gulamun, shine wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kurkura baki ya fesa masa. Kuma duk wanda irin wannan abin ya same su, wato manzo Allah ko ya shafa kansu, ko ya musu addu'a, ko yawun bakinsa ya shiga bakinsu, to sai sun ga, sai kaga sun tashi da wata mafificiyar albarka, sai kaga albarkar wannan abin ta taɓa su. Kamar yadda na faɗa jiya, shi duk abin da ya taɓa janabi na manzan Allah, to abin nan wata irin albarka yake yi. To wai tun da kaga maulanmu Shehu Ibrahim da irin abin da Allah ya bashi, ƙudubi ne fa, halifan annabi ne fa, wanda Shehu Jani yana cewa shi ƙudubi a ban ƙasa shi ya fifici kowa a zamaninsa, saboda halifan manzan Allah ne, ya fifici kowa a wannan zamanin.
Wanda yake kan hilafar manzon Allah, inda ya samu hilafa ta haƙiƙa. To shehu fa wanda yake da hilafa daga manzon Allah shine fa yake cewa duk abin da aka bashi, ina ma ba shi aka bashi ba, ya zama ƙasar takalmin manzon Allah. Haka fa Shehu Ibrahim ya faɗa, walaiti akun liyawma turbata na alihi, ina ma in zama ƙasar turbayar da manzon Allah ya taka, duk abin da Allah ban na ilimi na komai in zama ƙasar da manzon Allah ya taka. Yace ina ma in zama aswaki na annabi, ina ma in zama ruwan shan manzon Allah, shurbata ma'ihi. To kaga sai ga shanun shugaba girma ne da shi. Saboda haka dan an faɗa an ce takalmin shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, ko an faɗu ko inda manzon Allah ya taka, to ai girman shugaban zaka duba, girman annabi zaka duba. Wannan kuma bai shiga ka haɗu har annaba ba. Su ai annaba, ai hankali ma zai ɗauki wannan. Su annabawa ai su ma wani ɓangare ne na annabi, yan uwan manzon Allah ne. Kuma ahlul baiti ba su shiga ba. Ita sai da Fadima ai jikin annabi ce. Su kuma waɗannan sun samu albarka ne saboda manzon Allah ya taɓa su. Ita kuma sai da Fadima ai ba a daidaita ta da wani, ai ita jikin annabi ce, yadda manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi sahihi. Saboda kan an faɗi wani ba an ce wannan saboda manzo Allah ya taɓa shi ya fifici kowa, ai hankalinka ma zai ɗauke annabawa, zai ɗauke rusulu. Su ai su ma kamar jikin annabi ne. Bihi na la kullul anbiya imanalahum, ai daga hadaran manzon Allah duk abin da aka ba su suna cikin kuma da'irar nubuwa, sun keɓanta da wani irin sirri na annabi. Su kuma ahlul baita ai jikin annabi ne, wannan in ka taɓa su annabi ka taɓa. Saboda haka abin da shugaba ya taɓa yayi albarka, to akwai irin wannan albarkar a jikin ahlul baiti. Saboda haka in ka samu albarkar annabi, ai albarkar ahlul baiti ka samu. Yanzu nan da muke cewa duk abin da shugaba ya taɓa ya fifici kowa, to ai haka ne. Annabi fa, manzon Allah fa, shehu fa yake cewa ina ma ya zama tarbayar da manzon Allah ya taka. Haka fa shehu ya faɗa. Ko kawa fa akan ruwan alolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma yanzu inda shugaba yake yanzu nan raudarsa, mai shehu ya faɗa? Cewa ya ce ya fi Ka'aba. Saboda me? Saboda ƙasa ce, saboda ta taɓa wata tarar da zatin manzon Allah wajen su.
وافيته بيده ميسم يسم إبل الصدقة.
Yake cewa sai na zo masa a hannunsa akwai wato akwai abin wato kamar wani ƙarfi wanda yake alamta dabbobi na zakka ɗin. Ya sumi iblas sadakati, yana alamta su dabbobin na zakka. Manzo Allah ya nemi musu wata alama a jiki. Yawwa, shine malamai suka ce in ba irin nan ba, ba inda shari'a ta yadda wata dabba a yi mata wani abu kamar na yankin ko a tsaga jikinta ba, sai a irin nan. Yawwa, kamar dabbobin wato da za a koro su zuwa harami, ai kaga an musu sha'ari su ma kuma ana ɗan tsatsaga su haka. Wannan kuma shari'a ta yarda da wannan saboda me? Saboda annabi yayi. Tunda annabi yayi, to Allah ya yarda da abin, sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine ihsanu ga su dabbobin, shine kyautatawar gare su. Saboda me? Saboda annabi yayi. Yawa, sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Sallala sallala sayyidina ma fati lima ugulika wala khatim lama wa nasir laki bila wala hadi ila siratikal mustaqim ni haka qadri wa miqdarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To alhamdulillah, a wannan rana ta Lahadi kuma muka zo ƙarshen wannan zango na wannan karatu, sai kuma Allah ya kai mu kuma cikin azumi. Mun yi hutu sai cikin azumi kuma kamar yadda aka sani a wannan zawiya tamu karatuttukan da ake gabatarwa, akwai dan uwana Malam Ibrahim Mai Ashafa wanda an sani ana gabatar da karatun shifa'i da daddare ƙarfe 8:30 zuwa 9:30. Yawwa, da tun daga 1 ga Ramadan wato har zuwa ƙarshen kuma ƙarshen azumi.
Sai kuma nan kuma ana gabatar da tafsiri shi ma kuma ƙarfe 4:30 zuwa 5:30 na yamma. Yawwa, to shi majalisan da ake gabatar, sai kuma sauran majalisa haka da ake yi kamar zaman zikiri, zaman karatun diwani, wannan kuma da mu kullum a cikinsu ake. To muna addu'a Allah ya taimake mu. Alhamdulillah. Za a yi suna ko? To ba da lasfika.